Muna roƙon Allah da wannan buɗewa ya zama musu dalilin alheri, ya ninka alheran da da suke da shi, waɗanda kuma za su shigo sabi, Allah ya wa kasuwancinsu albarka. Bismillah.
Masu kallon mu, barkanmu da safiya. Yau ne 25 ga watan Nuwamba, ranar da ake buɗe kasuwar bacci ta wani ɓangaren. In kuka duba ta ɓangare guda, za ku ga al'umma, sarakuna, dattijai da 'yan siyasa. Queen Amina ta shirya tsaf domin ɗauko muku shirye-shirye a wannan gidan TV. Ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. Idan mun samu dama, za mu zanta da shugabanni, 'yan siyasa da sarakuna da kuma al'umman da suka samu wannan shaguna. Ku kasance tare da ni, Amina S Bashir, a wannan gidan TV na Queen Amina.
To ma cikin ikon Allah, kamar yadda muka sha faɗa wa mutane, shi babu wani wanda ya isa hana ikon Allah fa sai Allah. Yawan kuɗinka, yawan girmanka, yawan mulkinka ba zai hana abin da Allah ya rubuta ba. So shawara ni nake ba 'yan kasuwa, kada ku dakata manyan 'yan kasuwa da suke da plazas around kasuwan bacci kuke biyan su hayan miliyan 1, miliyan 1.5, 800,000, 500,000. In kun dakata tasu, za ku yi ta musu bauta ne, ba za ku mallaki shago ba. Ku dawo cikin kasuwa ku zauna ku mallaki shago. Wataƙil na yi ƙarami in ba da tarihin yadda kasuwan bacci take. Ai ta samu sunanta na kasuwan bacci ne saboda da bacci ake yi. Su ma 'yan farko ba su yi believing a kasuwan bacci ba, amma kuma ta zo ta rayu, ta bunƙasa, ta kai inda ta kai. So zai yiwu yanzu wasu su kasa believing a wannan kasuwan bacci, sabuwar kasuwar bacci, nan da shekara 10, 15 labari ya canza. Abin da da yake baka tausayi ya zama in ka shigo sai dai ka zama ɗan kallo. Mu dalilin da ya sa muke wannan roƙon kenan. 'Yan kasuwa, ku yi haƙuri. Ƙaddari an ɓata muku, an ɓata muku, ku yi haƙuri. Ƙaddari dalili ya janyo wasu waɗanda suke juya 1,000 sun koma sai dai 800 ko kuma 500,000 ko kuma 300, wasu ma ba su da shi. Su yi haƙuri, ɗan abin da suke da shi su dawo shagunansu su zauna. Muna roƙon Allah, abin da kuka rasa Allah ya ninka muku. Amma ku yi haƙuri ku dawo cikin kasuwan bacci ku zauna.
Kasuwan bacci da tana kan dutsen nan, kan ranji take. Muna primary school da muke zuwa da gudu mu gangaro kafin gina police station. Daga baya tafiya ta tafiya, gab da zamu gan primary school ta dawo nan wajen, ba ma kowa a cikinta, mu zo mu ta yawo a cikinta. To alhamdulillah, dama abu haka ga yadda kai bayani, foundation kawai kake sa ka tafi. Allah kaɗai sai yadda abun zai bunƙasa.
Ina mai muku maraba da zuwa wannan taro, taro da take da muhimmanci sosai gare ku da kuma gare mu, taron da muka daɗe muna tunaninta, kuma taron da insha Allah muna fata, muna roƙo da Allah cewa za ta kasance mabuɗin alkhairi ga wannan al'umman kasuwar bacci. Manya-manyan baki, ina muku maraba, 'yan kasuwa, ina muku maraba, ina kuma ƙara muku barka, barkanku da wannan rana. Mu ma kuma ban shanta barkanmu da wannan rana. Muna fata insha Allahu daga yau ɗin nan masu shaguna za su karɓi makullansu.
Muhammad Bello Aliyu, ni ne project coordinator na kasuwan bacci. Buɗe gefe ɗaya ne na kasuwan bacci mai shaguna 1272, saboda an daɗe kusan shekara 3 kenan ana ginawa. To sai muka yi wannan fahimtar da mu da 'yan union da su Kaduna Market da kuma Kaduna South Local Government na cewa mutane su shigo su buɗe shagunan su, ko sun gama biya ko ba su gama ba, inda suna da allocation, to akwai abubuwan da aka tsatsara. In sun shigo, insha Allah suna ciki, za a iya biya. Mu kuma za mu ci gaba da gina wancan da ya rage, tun da mun kai kusan kaso 70 a can ɗin ma. Akwai inda in yau banda wannan shingen muna so dai mu killace, akwai wanda su ma can za a iya yin kasuwanci.
Ana Alhaji Bala, chairman na kasuwar Bacci Traders Cooperative Society. Yau an buɗe kasuwar bacci. Duk wani wanda ya yana da abokin hulɗa a kasuwar bacci, daga yau ranar 25 ga watan Nuwamba ya zo cikin kasuwar bacci ya sai kayansa. An buɗe kasuwar bacci, kowane ɗan kasuwa zai fara kasuwancin shi daga yau. Allah ya samu lafiya.
Kaduna gari ne mai ɗimbin tarihi, shi ya sa ma al'umma suka mishi laƙabi da Kaduna garin gwamna. Tana da manyan kasuwa da unguwanni daban-daban. A cikin kasuwannin akwai wata kasuwa mai ɗimbin tarihi mai suna Kasuwar Bacci. Kuma ita wannan kasuwa ta tara masu siye da siyarwa.
Duk shugabannin da suke mulkin jihar Kaduna suna da burin inganta wannan kasuwa, amma Allah bai ba su dama ba. Sai da zuwan gwamnan Malam Nasiru El Rufa'i tare da jagorancin Uba Sani wanda yake mulki a yanzu, ya ba da ikon inganta ta ta koma ta zamani. A ranar 25 ga watan Nuwamba shekara ta 2025, gidan TV na Queen Amina suka halarci gurin da ake buɗe kasuwar bacci da aka sabunta ta ta koma ta zamani, inda shugabanni, sarakuna, 'yan siyasa har ma da 'yan kasuwa. A cikin shugabannin da suka tofa albarkacin bakinsu, Muhammad Bello Aliyu, Alhaji Bala Milto, Ɗahiru Bashir.